Baba Suda, Sarkin Labari.
Da ba ta ustaza doguwar rigarsa da hula tashi kafiya naci ko zanna ko da manga, wai gwara ba ta ɗan suwaga mai tarin suma cibiri-cibiri ko ya mata askin banza, ya sa wando tirikwata ya sa bulo mazaunai wai ga babban gayi.
Kuma in sun yi hakan ƙara kyau ne, kuma gayu ne hakan ma.
To ko ita ma wataƙila mai kwalliyar matsewar ce ta yi bilitin ta sa ƙarin gashi tana baje capacity iya capacity.
To wannan duk normal ne dan dai tara gashi.
To kuna ina iyaye, shin auren irin waɗancan matan da mazan ƙaddara ne ko ganganci ne ko kuwa dai san rai ne, wato ra'ayi riga ne? Kuma kafin mu je cikin shirin misu kuwa da zamiya akan batun, liman ya idar da sallah an kawo marcigiyar wata babbar riga wai wani ya manta alwala.
An kawo min cigiya ne, an ce wani a wajen alwala ya manta babbar rigarsa.
Kai kaji manta babbar riga a alwala ba agogo ba. To di yadda aka yi akwai walakin za a tsami nama a miya an ga ƙwandalelan goro.
Gaskiya wannan shine na farko don sai da abin ma ya bani dariya. To amma haka dai na cije na sanar.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu, wanda gabanin mu kwance kullin rigizar rahotannin da shirin na Larabar ya samo domin ku. Ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya amince da sabon jerin naɗe-naɗe da ƙarin girma da nufin ƙarfafa tsarin mulki da kuma inganta ayyukan bayar da hidima a muhimman ɓangarori na jihar Kano. Ita kuwa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta tabbatar da cewa jam'iyyun siyasa guda biyu ne za su shiga zaɓen cike gurbi na majalisar dokokin jihar Kano da aka shirya gudanarwa a ranar 21 ga watan Fabrairun shekarar 2026. Hukumar kula da yanayi ta ƙasa NIMET ta bayyana cewa za a samu hazo a sassa daban-daban na ƙasar nan daga ranar Laraba zuwa ranar Juma'a. Zainab Abdulkadir Shu'aibu daga sashin labarai.
To yanzu kuma sai jakadiya Aisha Isa Abubakar da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata, wanda ya kalli batun irin shiri da tanadin da ake yi wa jariran da za a haifa a bana.
Za mu fara da saƙon Aisha Abdullahi Salihu inda ta ce, ai kowanne jariri da arzikinsa ake haifar shi, wani ɗan shine silar arzikin mahaifinsa, Allah ya sa musu albarka. Shi kuwa Ɗayyab Tela Dogaro cewa ya yi, Allah ya bamu masu albarka wanda za su taimaki musulmi da addinin musulunci baki ɗaya. Baba Suda, Allah da ya kawo su, shi zai ba da yadda za a yi. Allah ya musu albarka. Saƙo daga Maman MB ɗan tsinke. A ra'ayin Maryam Ya'u Kadawa kuwa cewa ta yi, muna fatan waɗannan jarirai za su zama al'umma na gari. Shi kuwa Ayuba Adam Muhammad cewa yake yi, abin da ya kamata dai mu gane shi ne ciyar da su, ba su tarbiyya, domin nauyi ne Allah ya ɗora mana kuma zai tambaye mu ranar gobe kiyama, saboda haka sai mu kiyaye. A saƙon Hassan Sharif Abdul kuwa cewa yake, Baba Suda, babban tanadi, Allah ya hora abin kula da su da tarbiyyar su. A ra'ayin Sabitu Lawan cewa yake yi, fatan mu kawai Allah ya bamu ikon tarbiyyantar da su kuma ya bamu abin da za mu kai su makaranta da kula da su. Za mu karkare da saƙon Badi'a Umar inda ta ce, wannan rayuwa iyaye sai mun dage sosai, mun tsaya tsayin daka wajen koyar da tarbiyya, kulawa da jansu a jiki, sannan uwa uba mu dage da yi musu addu'a da fatan alkhairi.
Jigon rahotanninmu a yau Zai kalli batun irin rawar da sutura da tsarin kwalliya suke takawa ne a gun neman aure, tunda dai ai wasu suna ganin sutura da kwalliyar duk ra'ayi ne, wanda kan ce riga kowa ya sa irin wacce yake so. Ko dai idan mutum ya so ya sa doguwar riga har da ‘yar hula tashi kafiya naci, idan ka gan shi kai ka ce gurin karatun hadisi zai je, ashe neman aure zai je. Kuma dama can ɗabi'ar shigar ta sama hakan take, wani kuma hular da manga zai saka ko zanna, kana ganin sa kai ka ce kamar wanda zai je gurin da la'ilil kairati, to shi ma gurin neman auren zai je. Wani kuma idan ya so sai ya tara suma ba aski cibiri-cibiri sai ka ce shekar tsuntsu, ko ya yi mata aski siri step ko kalos, ya ɗan sako ‘yan kayansa na gwanjo ko na botik sababbi, t-shirt da tirauza tiri kwata ko dogo, wani ma har ya saɓulo mazaunai ga babban yaro, kai in ka gan shi sai ka ce gidan rawar gala zai ji. To wannan dai ba gidan rawar galar zai je ba, shi ma wai neman auren zai je a haka. Kuma shi ɗin ma dama can shigar tasa irin duk hakan take. Tunda dai ai wasu suna ganin shigar sutura a tsarin irin na kwalliyar ba addini ba ce, ra'ayi ne. Shi ya sa ma wata take ganin da a bata ustazi ɗin a doguwar rigarsa da hula ta shi kafiya naci ko zanna ko da mangar. Wai gwara a bata ɗan suwagar mai tarin sumar cibiri-cibiri, ko wanda ya mata askin banzar da wando tiri kwata ko dogon ya saɓulo mazaunai ga ɗan gaye.
To wannan duk normal ne dan dai tara gashi.
Ni a gani na dai zan iya auren sa. Ba laifi ba ne a shari'a ma, ba laifi ba ne ba. Kuma in sun yi hakan ƙara kyau ne, kuma gayu ne hakan ma.
Ni ba gaskiya ni ba na son ma wannan masu tara gashin ne, amma mutum mai tara gashi ha ba dai mai dan suwaga, a shi ya riƙe suwaga sani kuma a riƙe mutunci na da mutuncin gidanmu.
To ko ita ma wataƙila mai kwalliyar matsewar ce ta yi bilitin ta sa ƙarin gashi tana baje kafasiti iya kafasiti, tunda dai ai su ma matan akwai masu salon kwalliyar irin hakan. To wasu dai sun faɗa wa jakadun su da Hassana Dauda Usman da Nafisa Ali Abubakar cewa irinsu ɗin a kai su kasuwa ba sa so.
Ba ta yi mun ba, kuma sannan ni ba ta burge ni kwata-kwata in dai mace mai bleaching ne.
Ba zan iya ba gaskiya, me yasa zan aure ta? Natural color ki kawai nake buƙata, ba ƙarya ba wani packaging ko waye, kin gane. Na fi son ganta a gargajiyance kawai.
Ni ba ni da wannan ra'ayi gaskiya, saboda kin ga ita mace mai bleaching, kin ga gaskiya ta shiga wani hurumi ne wanda dama addinance ma ba daidai ba ne ba, ko ba haka ba ne ba.
To ra'ayin dai riga ne, wasu kuma suka ce ba riga ba ne, mazaunai ne, babu wanda yake zama akan na kowa, shi yasa wasu suka ce wai su sun ma fi son hakan.
Gaskiya ni zan iya aure, ai ba matsala ba ne, duk ba ado ba ne ba. Eh, tana buga ni ce ba haramun ba ne ba. To kuma duk abin da ba haramun ba ne ba, ai ba wannan. Inda dai haramun ne da sai in ce koyi ba zan aura ba.
To iyaye kuna ina, shin auren irin waɗancan matan da mazan ƙaddara ne ko ganganci ne, ko kuwa dai sarrai ne, wato ra'ayi rigan ne? Jakadun su da Fatima Ibrahim Hassan da Fatima Abdulkadir sun jiyo mana.
To ai wannan maganar gaskiyar lamari ina kallon kamar da matsala ciki. Matsalar shine ana kallon zahirin mutum, kuma abu ne wanda ba ma tsarin addini ba ne gaskiya. Ko ya za a kai da kake so ka samo da ɗanka irin mutunci wacce duniya za ta yi alfahari da ita? Kowa zai kalle ce ɗan gidan wane da jikan wane, ka ce ka samo da ɗanka ko kanka irin wannan matar.
A gaskiya ba zan iya ba. Shi yau duk abin da aka ce miki ba shi da kyau, musamman mutane ma suka raja a kai bai da kyau, to ai bai kamata ka yi shi ba. Kuma yanzu ai mutum ake kiwo ba dabba ba. Gaskiya Ni wa'annan masu ɗabi'un ma gaba ɗaya dama ni ba su mun ba, ba zan bari.
To su ma dai jakadun su da Fatima Sangarko da Khadija Aliyu Adam sun bi sau mun tuntuɓo masanin halayya da zamantakewa irin ta ɗan Adam a Jami'ar Bayero, Dr. Idris Salisu Rogo, ya kuma ce masana sun yi bincike a kan hakan.
Shi yasa wasu ke cewa "Dress the way you want to be addressed." Wato irin yanayin shigarka dole kana kamanceceniya da wasu irin mutane wanda ake ma kallon wannan mutanen. So da ka shiga sai ka duba shiga ta suwaga wasu irin mutane suke yi. So da idan mutum ya kamata kanshi da mutanen kirki, ya shiga ta mutanen kirki, to za a kyautata mai zato a ce wannan mutumin kirki ne. Saboda yanayi na duniya ta zama kusan tafi ɗaya. Abin da ake a Ingila mutum yana zuwa ya daddanna wayar shi zai gani. Abin da ake a Amurka ake a Germany ake a Faransa, duk zaka ga mutane suna yi. To yayin da suke kallon wannan abun kuma wannan abun yana da tasiri wajen modelin rayuwarsu. Amma dai almuhim shine ina ba da shawara duk macen da za ta yi aure to ta nemi mutumin kirki ta aura. Kamar yadda shi ma duk mutumin da zai aure to ya nemi macen kirki ya aura. Domin idan ka samu macen kirki to lallai ka raga kanka matsala a rayuwa fiye da kaso 50 cikin 100. Haka ita ma mace in ta auri mutumin kirki ta rage kanta matsala ta rayuwa wajen kaso 50.
To ko me addinin Musulunci zai ce a kan batun? Malam Ali ɗan Abba, malami a nan Kano kuma kwamishina na biyu a hukumar shari'a ta nan jihar Kano, ya yi jawabi.
Tuni Musulunci ya riga ya bayani dangane da ya ado yake da kuma kamala da ya kamata mutum ya kasance a cikinta. A namiji ya san daidai, domin balil insanu ala nafsihi basira, kowa kar yake, saboda haka ya san abin da zai wanda yake mai kyau, wanda yake shiga ta kamala ta Musulunci, kuma ya san irin ɗabi'ar da addinin mu ya ɗora mu akai. Don haka irin wannan aiki da yake yi shi ma ya san haramun ne, kuma wannan zai ja masa zubewar mutunci a idon surukansa. To haka ita ma kuma mace wadda yake ta riga ta san wani irin kwalliya ake da buƙata, dama ita yar kwalliya ce, ta yi ado, ta yi abin da ya cancanta. Amma abin da zai sa ta kodar da kanta ko ta ƙara gashi wanda yake duk wannan haramun ne, wajibi ne ta nisance su kuma ta kiyaye duk abin da zai taɓa mutuncinta da darajarta, wanda zai sa har gidan surukanta su dinga kallanta wata ta daban ta saba da tsari, to bai dace ba.
To labarin dai shine jigon rahotannin namu a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarare da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
Za mu buɗe da ra'ayin Nazifi Nazi Ja'in, ya ce da na auri mai bilicin gara na mutu gwauro, ba zan iya zama da wadda nake kyama ba, na koma Ja'in abina. Ko da yake an masa raddi har sau biyu akan wannan ra'ayi nasa, amma Firdausi Ibrahim Na'ibawa ta ce babu ganganci, saboda ai mutum yana iya canja mutum in dai soyayya ake babu matsala, kuma soyayya ce ta gaskiya. Wannan ra'ayi nata ya samu karbuwa gurin mutane da dama. Abdullahi Wali Zawaciki ya ce wannan ganganci ne, kuma ya kamata duk wanda zai nemi aure ya nemi mace ta gari, ita ma mace ta nemi miji na gari, kuma kowa ya ƙoƙari ya zama na gari, shine za a samu al'umma ta gari. Nura Ali Warure ya shigo da sakonsa, ya ce ga bako rashin sani, ga ɗan gari ganganci, riga ce ya ɗinka babu wuya. Amma dai Abu Abdullahi Yakubu Sharaɗa da dariya ya buɗe ra'ayin nasa, ya ce ai mutum baya buƙatar a ja masa aya, wannan ganganci ne ba ƙaddara ba, duk kuma abin da ya biyo baya a auren shi ma ya san inda ya je ɗauko. Daga nan sai ya ɗago mana hannu ya tafi salaf salaf cikin salanta abinsa. Isha'u M Ismail ya ce rashin sanin ya kamata ne kawai ba komai ba, domin janyo ra'ayin wasu mazan masu ɗabi'a irin tata. Daga nan sai ya ja bakinsa ya shiru ba tare da ya ƙara ba. Abdullahi Ricardo, ga ra'ayinka bayan ka yi hamdala, kace mun gode Allah da ya ba mu mata na gari, yayin da Gwani Chame Beli yake cewa ganganci kawai za a kira. Idris Muhammad Lamire kace wannan ganganci ne tsagwaransa, domin yana daga cikin rashin tarbiyya ga namiji ko mace masu irin wannan halayya ta wankan fata. Abdullahi Ladan Fage kace tsabagen rashin tarbiyya ne yake sa dukkaninsu ɗaukar al'adun Turawan yamma, kunga kuma aure ba zai yi lastin ba kenan. Abdullahi Abdulmini Usman, ga ra'ayinka, kace ganganci ne da rashin sanin darajar kai, yayin da Ibrahim Gama kace akwai bambanci tsakanin rijalu da kuma nisa'u, kowa yana da laifi Amma matan suna yi ne saboda mu maza. Daga nan sai ka buga bakin gilashi kai cikin sintilma abinka. Tarin sakonnin naku ne yau sun yi ma'ana masu sauraro, sai dai kuma lokaci ba zai bari mu ɗauka baki ɗaya ba. Wato iya abin da ya sauka kenan. Ina ma dai za ku tattaki zuwa shafin mu na FM Kano a Facebook da kun sha kallo na tarin ra'ayoyi tsakanin da Sa'u da Rijalu. Gare ka Soron Ɗinki.
To me dala kai dai naka neman auren ka je da zulumbuwa ka kuma je da babbar riga, a wata ruwayar ta baya-baya ma har rawani kake naɗawa, ka je neman auren an kuma baka, zuwa da wando tiri kwatar ne dai kawai ba mu da tabbas, ko kai ma ka ɗanɗana suwagar ka je neman auren don ka yaƙi yaran zamani su gane kai ma ka iya wankan kar su kasa ka. To a nan kuma liman ya idar da sallah kenan sai ga an kawo masa cigiyar wata babbar riga, wai wani ya yi alwala ya manta, ikon Allah. Ka ji manta babbar riga a alwala ba agogo ba.
An kawo min cigiya ne, an ce wani a wajen alwala ya manta babbar rigarsa. Na ce wani ya manta babbar rigarsa a wajen alwala, idan ya ji ya je ofis ɗin security ya karɓa.
To di yadda aka yi akwai walakin za a tsami nama a miya an ga ƙwandalelan goro.
Gaskiya wannan shine na farko don sai da abin ma ya bani dariya. To amma haka dai na cije na sanar saboda cigiya ce, watakila ko mutum ya sha'afa ne saboda zafi haka ko wani abu dai.
Zafi na gari ko na aljihu?
Zafi na gari nake tunani saboda ka san To zai iya kasancewa zafin garin ne, amma dai shi na abu na farko da mutum zai kawo, tunda ka ga watakila akwai singlet, akwai jamfa, ga kuma babbar riga.
Duk sanyin nan da ake?
To in mutum ya haɗa wannan watakila ya ɗan yi tafiya sai ya ji zafi sai ya cire, kaga zai iya ya manta kenan.
To Suda dai ya lalibi mai babbar rigar ya kuma samo shigun sikuritin ya karɓa barsa, kuma za mu tambaye shi kenan aka ce shi ma faɗan jaridar nan ne, to sai dai duk da hakan don kar a ce Suda ya san kai sai ya ƙarasa, kuma yana zuwa sai ya gala, ashe ma ya san shi. Kuma sai kawai ya kamar zai ɓata rai ya sha kunu wai ba zai magana ba, ƙarshe sai ya kama murmushi yana ta gumɗa baki, bai dai maganar ba. To aje dai a hakan, kai ma mun rufe sunan, tunda dai ai mun saba yin hakan, amma dai wani ya ce wai ba yanayin garin ba ne rashin sabo ne.
To, haka dai shi dai ba a ce yau bace ba, saboda bai saba da sa'a ba ne.
To ko wataƙila shi ma ya saba zuwa zancen cikin shigar suwagar shi yasa yanzu dai aure ya fara tara yara yake so ya bar suwagar ya koma babbar rigar shi yasa yake mantawa. Ka san abinka da ba saban ba, wataƙila rabon da a sa babbar rigar tun a ranar angwanci. Gwara dai mu ɗan ringa waiwaye adon tafiya ne, don gudun kar mu je mu rinƙa manta babbar rigar a alwala a zo ana ba liman aiki yana ta faman cigiya a masallaci an manta babbar riga a guna alwala ba a ƙogo ba, kuma Allah dai ya sa ba a cikin ‘yan zazu ne ba, bare idan muka je ga bitar rahotannin ‘yan zazun gurin jakada Abubakar Sabo ya ce babu rahoton mai mantuwar babbar rigar ya tafi cigiya gun security.
Rahotannin 'yan zazun na wannan rana zai fara ne da na jakada Adam Abubakar Indallahi, wanda ya duba kan yadda ƙungiyar nan mai rajin tallafawa al'umma da kakkaɓe cututtuka masu yaɗuwa ta Sisadi ta tallafawa wani matashi mai buƙata ta musamman da keken hawa domin inganta rayuwarsa.
Ina godiya, ina godiya sosai da sosai. Na gode, Allah saka da alkhairi wannan keken da aka bani. Zan na zuwa makaranta da shi, zan na zuwa aike da shi, zan na zuwa aiki da shi.
Kana zuwa aiki ne?
Eh, ina zuwa aiki.
Aiki me kake?
Walda.
Kafin wannan lokaci kana zuwa makarantar ko kuma yanzu ka fara zuwa?
A'a, ina zuwa makaranta.
Ajin ka nawa?
SS1. Science class nake.
Wannan ƙungiya ta Sisadi ta ba wa yaron ki keke saboda gudanar da rayuwarsa zuwa makaranta da makamantansu. Me za ki iya cewa?
To alhamdulillah, Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana, saboda na daɗe dama ina tunanin yadda za a yi yaron nan ya samu abin hawan nan, kuma yanzu cikin ikon Allah, Allah ya kawo lokacin samun sa. Wannan baiwa Allah da na haɗu da ita, anti ita ta yi min hanyar samun wannan keke.
Shi kuwa jakada Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, zazin nasa ya zizara ne Zuwa wata kasuwar waya da ke nan Kano, inda jami'an kula da haraji suka rufe ta sakamakon zargin shugabannin kasuwar sun yi rubda ciki akan kuɗaɗen harajin da suka karɓa a wajen 'yan kasuwar wayar a samfurin nan na rijiya ta ba da ruwa amma guga ya hana.
Sai dai wani ɓangare da ake zargin gizon yana yin saƙa kuma ta nan ne rijiyar ta ba da ruwa guga ya hana, yadda wasu daga cikin 'yan kasuwar suke ganin cewa su fa sun biya wannan haraji amma ta hannun shugabancin kasuwar tasu. Nan kwanakin baya kaɗan ba jimawa shugabannin kasuwar suka zagaya rumfa bayan rumfa suka karɓi kuɗaɗen da sunan kuɗin da za a biya waccan hukuma ko ma'aikatan haraji, amma kuma wani tudu wani gangare sai yanzu gashi kwatsam suka waye gari da jami'an hukumar karɓar harajin sun zo sun rufe musu kasuwa. Kuma muna ci gaba da lalubar wato ainihin ɓangarorin da abin ya shafa, musamman shugabancin wannan kasuwa, wanda ya zuwa yanzu sai muka ƙoƙarin taɓin alli da shugaban wannan kasuwa, amma sai dai duk iya ƙoƙarin da muka yi hakan namu bai cimma ruwa ba, hatta wayar sama da muka kirawo mun ji ta a rufe.
To da haka ne za mu taka birkin Zazin na wannan rana, sai kuma Allah ya kai mu gobe za a ji wani sabon rahoton na Zazin ta cikin wannan shiri. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana. Aminu Ahmad Abbas ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan Zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.